Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Amir Bashir, kuma insha Allah wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyi kaɗan da zaka bi wajen inganci na project ko kuma project ba inganci. Da farko abin da zaka fara kalla, zaka fara kallon total market capitalization nasu ne. So total market capitalization yana nufin to circulating supply din kai multiplying din shi by current market price, shine zai baka market capitalization na gaba ɗaya wannan crypto asset ɗin. Haka na idan kana neman 24 hours trading volume, dama 24 hours trading volume yana nufin gaba ɗaya hada-hadar da ake da shi in the last 24 hours. So the more volume yake karuwa a wannan asset ɗin, the more yake nuna maka cewa ana hada-hada a wannan project ɗin. 24 hours trading volume baya determining only buying ne, yana ya yi encompassing buying da selling. So wannan ya siya, wannan ya siyar, wannan ya siya, wannan ya siyar. So wannan adadin siya da siyar wanda yayi yana shine yake determining volume. Sometimes zaka gani wani project din 24 hours trading volume din shi ya ma fi market capitalization din shi. So ta haka ya faru? Saboda wannan crypto assets din, hada-hadar da aka yi, wannan ya siya, ya siya yanzu, ya siyar an jima, ya ƙara siya, ya siyar ya an jima. So duka wannan record na wannan siya da siyar wanda ya duka an yi recording din shi, yana cikin wannan 24 hours trading volume din. So the next thing da zaka kalla shine liquidity ratio. So how saukin siye ko siyarwa wannan token din yake da shi. Idan ratio din yana above 0.01, so the is positive; less than 0.01 is negative. So if the liquidity ratio yana nuna maka cewa akwai saukin siya, the higher the value, the high possibility na cewa akwai saukin siyarwa na wannan asset ɗin a kasuwa. The lower the value, haka yana nuna maka cewa akwai saukin siyarwa na wannan asset ɗin. Misali, zaka iya zuwa in ba liquidity sosai akan asset ɗin, za a samu slippage a order da kai placing da order da ya executing ya zama da bambanci. Misali, ka yi placing zaka siyar a ₦5, sai kuma ya executing a ₦4. So kaga an samu bambancin order da kai placing da order da kai siyar, an samu bambancin abin da ake kira da slippage. So the next thing da zaka duba shine fully diluted valuation, adadin kuɗin da aka yi, adadin kuɗin da yake cikin wannan token din idan da za a siyar da gaba ɗaya maximum supply na wannan asset din. So idan ka ɗauki maximum supply na wannan token ɗin, kai multiplying ɗin shi by current market price, shine zai baka wannan fully diluted valuation ɗin. Shine gaba ɗaya adadin kuɗin da yake cikin wannan token ɗin idan da za a siyar da shi a wannan current market price. So sometimes zaka ga fully diluted valuation da market cap ya zo ɗaya. So ta haka yake faruwa? Abin da yake faruwa shine 100% na gaba ɗaya token ɗin is the same as total supply. Gaba ɗaya 100% na gaba ɗaya token ɗin yana in circulation ne. So babu wani token da aka yi locking, babu wani token da aka rufe ko kuma aka yi allocating ma wasu for wani lokaci. So the next thing da zamu kalla shine zaka kalli TVL, that's total value locked, adadin kuɗin da aka rufe a wannan project ɗin. A the more aka yi rufe kuɗi, adadin kuɗi yana increasing da aka yi rufewa a wannan particular project ɗin, the more yake nuna maka cewa akwai trust na investors ma wannan project ɗin. Most of the time wannan yana determining ana staking kuɗi ne a liquidity pool. Most of the investors za su ɗauka su je su providing wannan asset ɗin liquidity a cikin wannan pool ɗin. Idan ka je kai interacting da wannan pool ɗin, zaka samu interaction fee. Akwai fee da ake charge. If you are familiar with decentralized exchange, zaka ga akwai fee da ake taking 0.6 ko 0.5 ko 0.2% for liquidity providers. So if you stake wannan asset din in wannan liquidity pool din, haka yana nuna cewa ka yarda da wannan project. Kamar yadda ake zuwa aje kuɗi a banki, ka aje su for so many years, banki za su iya investing wannan kuɗin naka, ana kiran haka da hedge fund. Banki za su yi investing wannan kuɗin naka, sannan kuma za ka dinga getting interest in return. So shi wannan in kai staking wannan kuɗin naka, zai zama kamar ka bada duk wanda ya zo ya yi amfani da wannan liquidity pool din, abinda aka caje shi kai ma za a raba a baka. Then the next thing da zamu kalla shine number of holders, adadin mutane da suke riƙe da wannan coin din is very important. Daga mutane da yawa, multiple mutane, irin kamar mutum 100,000, 50,000, 200,000, miliyan 1 suna riƙe da wannan coin din, ka san probably ba yadda za a ce duka mutum miliyan 1n nan kawai shagiri ne, kawai sun riƙe wannan project ne ba wani dalili. So muna considering number of holders. The more muke ganin mutane suna karuwa, adadin wanda suke riƙe da wannan coin din suna karuwa, haka yana nuna mana cewa project din is good and there's high possibility na cewa zai yi abin alkhairi nan gaba. So the next thing da zamu kalla shine use case, tsarin solution da suka kawo wannan industry, tsarin problem da suka gani da solution da suke providing ma wannan space din. Mutane suna expecting cryptocurrency ya magance musu matsalolin da ba a magance musu ba. So idan ya zama a ce cryptocurrency bai kawo wani solution ba ma wannan space din, hakan yana nuna cewa ba shi da wani amfani.
So dole ya kamata project ya zama yana da use case, akwai solution da ya zo da shi, kuma ya kamata a ce kana karanta paragraph ɗaya ko kana karanta layi ɗaya ka fahimci me ya zo da shi, ba wai ka ga dogon turanci kaza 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 kananu. Then the next thing shine utility, amfanin da zaka iya yi da wannan token din idan ka rike shi. Misali kamar Ethereum, zaka iya, in ka rike shi, zaka iya yin staking, ka dinga taimakawa wajen bawa wannan network din kariya, kuma ka dinga getting incentive. Sannan kuma zaka iya biyan gas fee for deploying smart contract akan wannan Ethereum network din. Sannan kuma zaka iya biyan transaction fee. So duka wannan use case, utility ne na Ethereum. So it's very important ka san me zaka iya yi da shi, saboda kai ɗaya ne daga cikin mutane da yawa da suke da wannan asset ɗin. So idan ya mana kai player ɗaya ne, kai trading kai zaka siya domin ka siyar. Akwai wanda su dan su aka kirkiri wannan project ɗin. Su ne misali, let's say a mu kirkiri project, muna so ko a dinga biyan kuɗin kayayyakinmu da sauransu. So duk wanda ya sai wannan token din dan ya biya kuɗin kayayyaki, shi kawai ya siya ne ba dan ya ci riba ba, a'a, dan ya biya buƙatar da take gaban shi. So kai kuma da ka siya kana jiran price ya tashi, kai ma ɗaya ne daga ciki. So we need to know menene utility na wannan token din. Then the next thing shine competitors. Competitors are very important. Su waye suka zo da irin wannan same solution din? A ta ya shi wannan project din zai defeating competition? So misali kamar layer 1 solution, kowanne ya zo da tsarin shi, kowanne ya zo da karawa Ethereum speed, scalability. So kai wannan ta ya kafi wannan? So wannan ya fi sauƙin transaction fee, kuma wannan ya fi scalability, wannan ya fi kaza. So duka wannan za ka yi comparing din shi da competitors ɗin, ka san ta ya zai taking competition. Then the next thing shine roadmap. In project yana da roadmap, tsarin abubuwan da suka shirya za su cimma nan gaba, so it's very important. Idan kuma is an old project, tsohon project ne wanda ya daɗe, so in ba su da wani roadmap, wannan ba matsala bane. So thank you for watching and don't forget to like, follow and share. Thank you.